Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce wani baƙon al'amari ne ya sami Zaid. Wani baƙon al'amari da ya sami Zaid shi ne yadda ya taƙarƙare ya rinƙa yi mata addu'ar samun lafiya, haɗi da yi mata addu'ar tsari daga yin wani rashin lafiyar, don shi kaɗai ya san yadda ya ji a jiya da ta shiga halin nan. Sam baya so ya kuma witnessing. Sai da haske ya fara haska ɗakin nasa, sannan ya tashi daga saman sallayar nasa, ya dawo kan gadonsa, ya kwanta. Daga haka ne wani season na bacci ya kuma yin awon gaba da shi. Kuma a cikin wannan baccin nasa ne ya rinka mafarke-mafarke marasa daɗi, don kaf abin da ya faru da shi ne a daren don kaf abin da ya faru da shi ne a dajin nan ya shiga dawo masa. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Sai ya shiga karkarwa yana haɗa jikinsa wuri ɗaya, at the same time yana karanta addu'ar tsari da kariya. Bai farka ba, haka bai daina yin addu'ar ba har sai da hotunan mummunan ranar ta kau daga baccinsa. Sannan ya ci gaba da yin baccin, duk ya gama haɗa zufa, gashi ya rufe kansa da blanket, kuma ba ƙaramin zufa yake. Juyawar ta ke da wuya ta ji ƙarar wayarta, sai ta fara lalubo wayar har ta kai hannunta kan wayar ba tare da ta duba sunan ba, ta ɗauka haɗi da karawa a kunnenta, ta kwanto ta gefen da ta ɗauko wayar, idanuwanta rufe da raguwar magagin bacci, cikin muryarta ta ce, "Hello." Haka ta ja kalmar wanda ya saka Umma kallon aminiyarta Hajiya Madina, sai suka ɗan yi murmushi, don dama sai da Amin ta hana kiranta, ta ce da ita maybe fa ba su tashi ba, amma Umma ta ce ita kam tana jin yin waya da su. Jin ba a ce komai ba, sai ta kuma maimaita kalmar "Hello", sai a wannan karan ne aka amsa. "Good morning, Mrs. Z Mahir." Muryar da ta ji ne haɗi da sunan da aka kira ta da shi, ga kuma ƙamshin da ta ji, su suka haɗu suka saka ta warewa da kyau. Ta tashi a firgice tana zazzaro idanuwa waje cikin rikiɗewa. Ai a sittin ta ce, "Umma, please can I call you back in the next 15 minutes?" Ta yi tambayar gabanta na faɗuwa, sai Umma ta ce mata, "Yeah, sure, why not? Just take your time. Okay, baby, bye." Wani irin ajiyar zuciya ta sauke, idanuwanta na daɗa buɗuwa da kyau. Kanta na sara mata, kamar sha kwana biyu tana rashin lafiya. Dafe kanta ta ta zauna kan gadon, tana son tuno abin da ya faru. Abin da take iya tunawa shine jiya sun yi sai iya abin da take iya tunawa jiya sun yi sai dai sai da safe. Iya abin da take iya tunawa jiya sun yi sai da safe ita da Zaid, kuma distance da ke tsakaninsu da ɗan tazara. Tana kwance, shi kuma daga bakin ƙofar ya sallame ta. But how come take jin ƙamshin turarensa a saman gadonta? Ga shi nan dai babu alamun mutum ya shigo, don gadon is neat, babu wani canji daga yadda yake. Ganin za ta wahal da kanta ganin nemo amsar da bata san inda za ta samo shi ba, ya sa ta tashi ta nufi hanyar bayi don gyara kanta. Wanka ta ta gyara jikinta, sannan ta fito ta buɗe closet na kayanta. Duk ta ma rasa abin sakawa, sai kawai ta ɗau wata bum short da one single hand shimmy ta saka, ko bra bata saka ba. Ta gama ta saka kayanta, sai ta ɗauko wata doguwar riga mai hula orange color blended with red touches ta saka, ya kuwa sauko mata har ƙasa. Sai ta nemi room slippers ta saka, kasancewar babu inda za su tafi ranar, don next check up nasa sai washe gari. Zaman gida za su yi a yau. Turare kala-kala ta feshe jikinta da shi, sannan ta ɗau wayarta ta yi dialing digit na ummanta. Tana tafe da wayar a hannunta har ta iso falon, ta nemi wuri ta zauna, haɗi da ɗauko remote ta kunna TV. Tana kunna TV, Umma na ɗaga wayar, sai ta kira ta. Ta riga ta yin magana ta hanyar ce mata, "Umma na, ina kwana?" Dariyar manya Hajiya Zina ta yi kafin ta ce, "Bilkisu kenan."
Shikenan cikin waɗanda zaki manta har da ni a ciki, baby? Ki ce kawai in kama Baby Zara, dai ina ganin in kuka yi naku 'ya'yan hana su zuwa wurinmu za ku yi, tun da gashi tun yanzu kun manta mu. Murmushi ta yi kaɗan kafin ta ce, "Umma, ni na isa, wallahi ba haka ba ne. Umma, kin ga jiya gaba ɗaya ban yi baccin daɗi ba. Rashin lafiya duk ya saka ni gaba. Dama kwanan nan kawai managing kawai nake yi, don ba na so Zaid ya zama demoralized saboda ni. But I'm really sick. Please Umma, ki min haƙuri. Insha Allah hakan ba zai kuma faruwa ba. Kin ji?" Tunda ta fara wannan maganar babu gaɓar da ya taɓa Umma sai inda Bilkisu ke faɗin jiya ba ta yi baccin daɗi ba, kuma gaba ɗaya satin managing kanta take yi. What does that? Cikin jan wani irin ƙara Umma ta ce, "Baby, you are pregnant?" Tare Bilkisu ta shiga yi har tana wani shiɗewa tsabar mamakin abin da Umma ta faɗa, kuma ya zo mata ne kai tsaye daga sama. Sorry Umma da ta shiga yi mata. Sai Bilkisun ta tari numfashinta ta hanyar ce mata, "Umma, it's not what you think. Ban da lafiya ne saboda monthly cycle ɗina was about coming jiya, was about coming ne. And jiya da na ce miki ban yi baccin daɗi ba, cramps nake ta experiencing a bacci na, shi nake nufi, ba abin da kike tunani. Sai kuma annashuwar fuskokinsu ya kau. Hajiya Zinat ta kalli Hajiya Madina. Suka girgiza duk tunaninsu ko sun kusa zama grannies ne, especially Ammi da yanzu ta ɗora buri akan babban ɗanta Zaid, tana bala'in son samun jika daga gare shi. Time is flying. Any moment za a iya waye gari babu su, and she can't help herself but say it out to her friend, wato Hajiya Zinat. And she made her a promise that insha Allah ba za su bar duniyar ba ba tare da sun ga jikokinsu ba. Waɗannan kalamai kaɗai ke kwantar mata da. "Kina nufin har yanzu baki fara jin alamomin masu ciki ba, baby?" Da mamaki ta ce, "Strange, Umma, strange Umma, why are you asking me such question?" Kamar jiranta ummanta take yi ta ce, "Saboda na matsu in sami jika, why are you people delaying it?" Ya salam, su kam Allah ya albarkace su da iyaye. Sai ta ce, "Umma, in dai har irin tambayar da zaki na yi min kenan, to I will stop picking your calls. I promise you." Babu alamar wasa a muryarta. Sai suka kuma kallon juna suka girgiza kai. Sai Hajiya Zinat ta ce, "Fine, na daina, kuma ba zan sake ba. But ina dai fata baby ba planning kuke yi ba. Don Allah kar ku bi hanyar yaran zamanin nan masu cewa sai sun gama enjoying honeymoon kafin su yi conceiving. Please kar ku mana haka. Mu muna buƙatar jikoki as soon as possible." Shiru Bilkisu dai tana sauraron mahaifiyar tata cikin rashin sanin abin da za ta ce da ita. Don abin nasu ya fara takura mata. 2 days back, Ammi ta yi nata cut ɗin, and now her mom is portraying her own pattern. "Oh ya Allah Umma, dan Allah ki daina, ke da Ammi have to stop all these things you are doing. Ke da Ammi have to stop all these things you are doing. Seriously, kuna takura ni. I can't, please, sai anjima. I will call you when the need arises." If ta kashe wayar, ta ajiye saman kujerar haɗi da kwantar da kanta saman filon da ke bayan kujerar. Shiru tai tana tunani. She was lost in her thinking. Har ya fito bata lura ba, tana kan tunanin abubuwan da ke faruwa da ita a 'yan kwanakin nan. Ga matsanancin son Zaid da ke juya ta, ga asarawar iyayensu, da wanne za ta ji? Ya kai minti 1 tsaye kanta bata sani ba, shi kuma a nasa tunani gani yake kamar she is still in pain, shi yasa take zaune haka. Zama ya yi a same chair da take zaune, ya kai hannu ya taɓa gefen wuyanta, sai ta buɗe idanuwanta a ɗan birkice sai ta ga shi ne. Hakan ya janyo mata baƙuwar yanayi, tun ma bai tambaye ta ba kenan, ina ga in ya tambayi health ɗinta. "Good morning." Da ɗan murmushi ta ce, "Morning." Sai ya kuma tambayar ta yana mai kawo hannunsa kusa da goshinta, "How was your night?" Imagine, Zaid is a good pretender. Kamar ba ɗakin ya kwana ba, sai ta ba shi amsa da "Alhamdulillahi." Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Your health?" Sai a nan ta haɗa ido da shi, dan shi ma abin da yake so kenan, so yake ya haɗa ido da ita, ko zai samu wani amsa cikin idanuwan nata, dan shi ya rasa gane abin da ke damun lafiyar tunaninsa. Cikin sanyin muryar da ke tattare da tsantsar so da ƙaunarsa ta ce, "Alhamdulillah, na gode." Sai suka yi shiru suna kallon juna kafin daga bisani ya tambaye ta, "Where Da wa kike waya? Na daɗe a nan baki sani ba. Cire idanuwanta ta yi daga nasa tana gyara zaman rigarta, sannan ta ba shi amsar tambayarsa cikin unexpected response. "Hmm, I see. Me kuma ya saka kake son sanin ko da wa nake magana?" Wani irin kallo ya mata mai nuna tsantsar mamakinsa da irin amsar da ta bashi, har ma da tambaya a ƙarshe. Bai so amsa mata ba, but wani sashe na zuciyarsa na ingiza shi akan dole ya amsa mata, don haka ya ce, "Babu, kawai gani na hankalinki ya koma kan wayar gaba ɗaya." ‘Yar murmushi ta yi, sannan ta rausayar da kai gefe kafin ta ce, "Da Umma na yi waya." Sai ya gyaɗa kai yana mai kai hannunsa kan tebur da ke mafi kusa da ita. Landline ya kira ya musu order breakfast har ya ajiye, sai kuma ya juyo ya kalle ta cikin kulawa ya ce, "Sorry, ban tambaye ki abin da kike so ba na bayar da order. What will you like?" Kallon sa ta kafin ta miƙe tana tafiya a hankali zuwa ɗakinta ta ce da shi, "Abin da za ka ci shi zan ci, ko ka manta a ƙarƙashin ka nake?" Ta juyo ta mai kallon da ya saka jikinsa sakewa. Kasala ce ta sauko mai a bazata, babu zato babu tsammani. Ya ji ta kawai, ita yake son kallo, sai dai kafin ya yi wani yunƙurin har ta yi shigewarta ciki. "Damn it! Zaid, come on, man up, man up." Ya furzar da iska mai ɗauke da ɗumi daga bakinsa. Don hucin iskar alama ce ta yanayin da zuciyarsa ke ciki. But why all this? Me ya saka haka? Me ya kawo haka? He thinks he should visit a doctor seriously. Da dariya ta ƙarasa shigewa ta ɗakin don ta san ta kunna shi, don dolensa ma ya ji a jikinsa, saboda ta san yanayin maganar da ta mai sai ya ji wani abin. All she need is for him to realize and keep her in his head. Kuma ba za ta iya yin hakan ita kaɗai ba, dole sai da saninsa da kuma yardarsa. Kwantawa ta yi bisa kan gadonta tana jin wani sassanyen annashuwa na shigarta from nowhere. Juyi ta tana tuno wasu moment da suka yi tare da shi, most especially jiya da ya nuna damuwarsa gare ta. Tunowa ta yi da lokacin da ya ruɗe a jiya yana ta tambayar ta ko me ke damunta, sai ta tsinci kanta da yi wa kanta dariya. Lallai ta shiga sabuwar duniyar da bata san da akwai shi ba a duniyar nan. The feelings is extraordinary. Abin ya mata nauyi da yawa, tana buƙatar mai taya ta riƙon abin da take ji a zuciya. Tana duniyar tunaninta ne ta ji an turo ƙofar ɗakin kamar ba a son turowa. Hakan ya tabbatar mata da Zaid ne, don shi kaɗai ke tare. Tashi ta daga kwanciyar riginginen da ta yi tana mai kallonsa da murmushin son da take mai. Shi kwa shagala ya yana kallonta, yana jin wani abu na fusgarsa, sai dai ya yi ƙoƙarin controlling kansa don yana ganin kamar yana overreacting da yawa. Gyaran murya ya game da riƙe ƙofar ɗakin yana mai sauke mata idanuwansa cikin wani salo, hakan kuwa ya yi tasiri a kanta don kallon ya yi affecting nata sosai, sai dai ita ma ta yi controlling kanta don so take ta gama tabbatarwa ko shi ma yana jin abin da take ji ko ita kaɗai ke jin abin. An kawo mata breakfast, za ki yi joining ɗina ne a falo ko in kawo miki nan? Cikin salon jan ra'ayinsa ta ce, "Hmm, Zaid kenan, ai duk inda kake nan nake, duk inda ka zaɓar min nan zan zauna." Ya ilahi, me yarinyar nan ke son yi mai ne haka? Shin sam yakan kasa gane kansa in har tana kusa da shi. Shi dai ya san abu ɗaya ne tak wanda ya san ko a barcinsa zai iya shaidarsa, sai ya samu mai warware mai. Kallon kallo suka shiga musayar yi da juna kafin ya ce da ita, "To ki zo mu tafi falo, in ya so sai mu kalli theatre show." Tashi ta yi da fara'arta ta ce, "Hakan ma ya yi." Ta riga shi fita falon, shi kuma yana biye da ita a baya yana sake-sake. Shi ya ɗauko plate biyu da spoons ya zo ya juye musu abincin cikin different plates. Sannan ya zuzzuba musu chill drink a tumbler. Tana bin sa da kallo har ya kammala tana kallon sa. Bata ce da shi ƙala ba, sai da ya kammala duka ya ɗago ba yabo ba fallasa ya ce, "Bismillah." Wani irin kallon kashe jiki ta mai dan ta mai. Ɗan ƙanƙanta idanuwa ta yi tana mai kallon ‘yan boko. Tana masa kallon ‘yan boko, shi kuma ya kasa furta komai sai binta da ido yake yi. Kanshi duk ya kulle, ya rasa dalilin ta na nuna mai wannan attitude ɗin. Bai gama tunanin nasa ba, ya ji muryarta kamar mai jin bacci tana faɗin, "Bismillah." "To bismillah," ta faɗa cikin halin ko in kula, haɗi da ɗaukar spoon da side table knife tana kallon sa, don kamar statue ya koma a zaune yana mamakin ta.
Sam bai san ta shahara har haka ba sai yanzu. Alama ta mai da ido irin ina jiran ka ɗin nan, don kuwa babu alamar wasa a fuskarta. Kenan bata ji daɗin yadda ya mata tayin abincin ba. Kallonta yake yi ƙyar don dai ya fara shiga duhu da ɗabi'un da ta yi adopting tana displaying mai. Saka cokalin ya yi cikin plate ya fara ɗibawa zai kai bakinsa, sai ya ƙaƙare ya kasa sakawa ya tsaya kallonta. Sakamakon ganin nata cokalin cikin plate ɗin abincinsa. Hankali kwance ta ɗibo, sai ta dakata bata saka a bakinta ba. Ta aika mai da wani kallon kashe jiki, sannan cikin taushin murya ta ce, "Bismillah." Ai ban san lokacin da ya fara tari repeatedly ba, babu ƙaƙƙautawa. Sai da ta ɗan nuna alamun damuwa akan fuskarta, sannan ta tashi cikin kula ta ɗauko mai ruwan sha, don organic drink ɗin na iya increasing mai rate na tarin. Bit water will be more suitable for him. Ba shi ruwa ta a baki ya ɗan yi sipping, sannan ya ɗaga kansa yana kallon ta. Haɗa ido suka yi, ta mai sannu da ido haɗi da gyaɗa kai irin it is well ɗin nan. Sai kawai ya sauke idanuwansa haɗi da furta, "Na gode." Sai ta ce mai, "Ba komai, ai aiki na ne." Da murmushinta ta faɗi hakan, sannan ta dawo ta zauna, ta ɗiba abincin ta kawo bakinsa haɗi da ce masa, "Ha." Sai ya kalle ta a kasalance, bai buɗe bakin ba har sai da ta mai alama da kai, sannan ya buɗe bakin yana mai yin bismillah. Saka mai cokalin abincin ta yi a baki ya karɓa, sai ta cire ta kuma ɗebo wani ta ƙara bashi ya karɓa. A taƙaice dai ita ta ciyar da shi har ya ƙoshi, sannan ta ɗau nata plate ɗin ta saka same spoon da ta bashi abincin da shi. Ta ɗauka za ta tashi don komawa ɗakin ta cin abincin. Yana ganin haka kuwa ya kawo hannunsa ya riƙe nata hannun da take nufin ɗaukar tumbler. Dakatar da ita yana mai cewa, "Zauna mana, ina kuma za ki tafi?" Sai ta ji gabanta ya ɗan faɗi da riƙon da ya kawo mata ya shige ta ba kaɗan ba. Haɗa ido suka yi, sai ta kawar da nata idon kamar mara gaskiya ta ce, "Dinner zan yi having." Still yana kallon ta ya ce, "Wayo dai za ki min, kin gama bani na ci sannan ke ki ce guduwa za ki yi ki ci alone don kar in ga menene?" Dariyar mamakinsa ta yi sannan ta ce, "Ban gane ba, abinci zan tafi in ci, ina son shan magani, kai ma ya kamata ka sha night medicine naka." Sai ya gane so take ta yi dodging maganar. So take ta yi dodging tambayar da mata, don haka shi ma sai ya climbing, ai bai ma san inda maganar ta ta dosa ba, ya yi pretending don dolenta ta dawo ta zauna, ta ɗau cokalin za ta fara ciyar da kanta, sai ya riga ta riƙo cokalin. Ta zuba mai idanunta bata ce komai ba, sai ta ga yana ƙoƙarin fara feeding nata. Abin ya ɗaure mata kai, but bata dai ce komai ba. Sai ya ɗebo iya bakinta sannan ya ce da ita, "Ha." Kamar dai yadda ta yi mai, sai abin ya saka ta darawa, wato shi ba a yi masa bai rama ba. Share ta yayi, dan shi dai duk abin da ya yi ji yake kamar ingiza shi ake yi ya yi su don dole. Don haka baya jin wani damuwa ko da ta mai dariyar, in dai zai samu sauƙin damuwar da yake damunsa, he is okay. Buɗe bakinta ta ya saka mata, aƙalla sai da ta yi rabin plate ɗin, sannan ta shiga girgiza mai kai alamun ta ƙoshi. Sai ya tambaye ta, "Are you sure?" Ta kuma girgiza mai kai. Sai ya miƙo mata drinks ta sha haɗi da karɓa daga hannunsa tana mai ce mai, "Thank you." Ya ɗan murmusa sannan ya tashi ya kwashe kayan. Dama tana da niyyar taya shi kwashe kayan, amma ya ce ta bari, ita da ba ta da lafiya. Sai ta yi zaman ta haɗi da kunna plasma, ta kamo tashar da ya kamo ranar nan, suka kalli tiyata da Zama ta yi haɗi da crossing ƙafafuwanta, tana ɗan kaɗa su a hankali. Ta natsu tana kallon yadda ake feɗe wata mace ana son cire mata fibroid myomas. Ta zurfafa a kallon har ya fito bata sani ba, sai da ya zauna yana mai faɗin, "Interesting." Sai a nan kam ta kalle shi tana mai yin murmushi haɗi da gyaɗa mai kai. Daga haka suka mayar da hankalinsu kan kallon har aka gama. Sai dai ana gab da ƙarasa ɗinke feɗen suka shiga yi wa kansu tambayoyi a course of tambayar ne suka shiga yi wa kansu tambayoyi a course suka shiga yi wa kansu tambayoyi a course of tambayar ne suka shiga arguing da juna, har ma dai abin ya musu sugar, suka koma yin raffling draw. Sai da aka kammala show ɗin sannan suka natsu Sai suka koma yi wa kansu dariyar shirmen da suka rinƙa yi. Gaskiya ta ji daɗin abin nan, don ko ba komai yana coping da internal response.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.